A'udhu billahi samil alimin. Masu kallo na da saurari na, ina muku fata alheri. Kakin mu shiga cikin shiri, idan farko ne zuwan ka wannan tasha, ka mana subscribing, kai liking, kai sharing ga yan uwa. Da zarar mun ɗaura sabon bidiyo za ku same shi. Fata alheri zuwa gare ku. Kira na musamman zuwa ga shugabannin ƙasarmu na ta Nijar, hukumomi Nijar, kira zuwa ga shugaban ƙasar Excellence Bazoum Mohamed. Akwai ƙorafe-ƙorafe da 'yan Nijar mazauna Congo suke yi na rashin jin daɗin su game da abubuwan da ke faruwa da su a ƙasar Congo. Suna nuna rashin jin daɗin su, suna nuna baƙin cikin su, suna nuna abubuwa wanda ba su jin daɗin su na rashin jin daɗi a ƙasar Congo, musamman consul wanda yake jagorantar al'umma na ƙasar Congo, al'ummar Nijar. Suna nuna rashin jin daɗin su tare da shi. To, fata alheri zuwa gare ku. Ya kamata shugaban ƙasa Excellence Bazoum Mohamed a ɗauki mataki, a yi bincike, a ga menene koma bayan wannan al'amari. Wani abu ne 'yan Nijar suke fuskanta, ko kuma a tura mutum a can ya binciko, ya tambayi ra'ayin jama'a, menene ke ci musu tuwo a ƙwarya, wani abu ne ke damun su. Fata alheri zuwa gare ku. Idan farko ne zuwan ka wannan tasha, ka mana subscribe, kai like, kai share. Mun gode da bibiyar da kuke mana a kowane lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. La jeunesse. Da fatan kun waye gari lamu lafiya, da fatan kun yi sallar jama'a lamu lafiya. Wai yana da kyau waɗansu zance bai kamata a faɗe su ba, amma kama akwai zancen da yana da hujja a faɗe sa. To shi da shugaba, shugaba shine shugaba duka na 'yan Nijar a nan Congo. Ya kamata a ce matsalolin 'yan Nijar ya yi maganin su. Wanga inda abun da mutum guda yake faruwa ko mutum biyu sai a ce bai da laifi, amma yo wanga ya tai, wanga ya tai, matsaloli. Ni kan kaina na yi shiga biyu wurin bureau de consul, ya mini carte consulaire, saboda na yi perdre in passeport ita da tsohon consulat. Ina nan ga daji 100 kilomètres. Na kai shekara guda ban tafi Brazza ba. Wannan na tafi, na ce bari in je in yi carte consulaire. Na je da nationalité ita, na je da ita wurin shi mini carte consulaire. Ya ce mini dole dole sai na kawo tsohuwar consulat ko kuma passeport. Na ce musu c'est perdu. Sun haɗu, ban san inda suke ba, amma wagga nationalité ai za ta nuna maka ni Nigerian na. Mun kai mun kai da shi ya ƙiya. Shiga biyu. Ya yi mini carte consulaire, sai ya yi tsaye sai na kawo tsohon consulat, saboda shi contrôle in wai shekara nawa na yi cikin ƙasar ga ban yi consulat ba, sai na biya amende. Ina na an ka taɓa yin wannan? Na Mbuwa, ko wani samari Mbuwa, shi ma lokacin nan gida Niger zai na, da ya tashi zuwa can ya yi laissez-passer, sai da ya biya amende na shekara 6 na consulat. Sai da ya biya amende na shekara 6 na consulat. 5000, 5000, sai da ya biya su 6000 et 30 000. Ya biya amende na. Wa taɓa jin haka? Mun taɓa jin inda an kai haka nan a duniya ma? Mun taɓa jin inda an kai haka nan? Wanga mutum da aka ce kama an kashe nan ga Bahullaci ne, ɗan Dakwara ko nan 100 kilomètres kowa ya san shi, Bahullaci na ɗan Nijar ne, kowa ya san shi. Mutumin nan rigi tsakanin su na wani Maliyan ne an mai gidansu ya ɗauke su suna kiwon shanu. Yanzu wanda ya kashe shi abokin kiwon shi na, ba mu san abin da ya haɗa su ba sun kashe shi. Arnawa su ne sun ka zo suna kuwa an kashe mutum an tsere. Da yanzu shi mai gidan da sun ke sun ga mishi, da ya tashi neman na 'yan sanda kawai ya tayi ya nema sun ka tahi, bai nemi ai musulmi da a cikin 100 kilomètres su tayi su shaida ba, don saboda shi ɓoye abin kada abin ya faru. Sai sun ka hito da can ne sai mun ka ji ai Ahmadu ne wani kaza shine an ka kashe. Sai mun ka ce a haka ba zai yiwu ba. Mun ka tai wurin 'yan sanda mun ka ce musu a ne ku tai Ku turbuɗe mutum, kun san kowane irin nationality ne? Ku turbuɗe mutum ba ku nemi permission ba, haka ne ake yi? Suka ce wanda mai gidan shi ya ba su izini, shi ya ba su izini su wannan. Mun ga ce to mutum da aka kashe ɗan uwanmu ne, kamar ɗan Nijar ne. Suka ce to, mun ka ce mu yanzu ba haka za mu ƙare magana, Brazza za mu kanta. Mai gidan ya nemi, gidan yan Mali ya nemi a sasanta nan ga, mun ka ce a mun ka kira mai da consul, mun ga mishi akwai mutumin da aka kashe nan ga ɗan Nijar ne, mun san shi ƙwarai, tare muke. Mun san shi ƙwarai, tare muke. Sun tafi sun turbuɗe mutum, mu babu wanda sun ka nema musulmi cikin 5 kilomètres. Mai gida da shi da ɗan sanda sun kai wannan aiki. Mun ka ce, mun kira shi an haga mishi, ya ce ai shi in shi na da carte consulaire a kawo ta zai zo. Mun ka ce to carte consulaire, mutunan da an ka kashe, saƙon shi da an ka ta ba a gane shi ba. Mai gidan ya ɓoye saƙon, sun ƙone saƙon don saboda kada a ga takardun nan a gane kuɗin wani ƙasa na. Kenan mutumin ya tafi zero, ba a san kuɗin ina na ba. Kaga yadda sun ka yi shi. Ni akwai arnan da ya ce min shi gaba gare shi an kai wannan. Arnan da ya ce min shi gawan ma ƙone ta an kai. Dan kenan dai an yi haka nan karin mutunan a gane ko wani iri ne. Sun nuna mutunan bai da kowa. To wannan shugaba ne wannan ɗan Nijar. Da an haɗu wata mummunan magana akan shi, wane ne za ta yi ma ciwo? No? A nan 5 kilomètres ya yi wata shiga nan 5 kilomètres. Ya yi wata shiga nan 5 kilomètres, da ya zo cikin 5 kilomètres, in wani ya yi 'yan Nijar annan ya ce shi na son shiga 'yan Nijar, amma da ya zo shago shago ya bi wajen 'yan uwan shi, shi na gaida su. Wannan shugaba ne da zan kiran shugaba na 'yan Nijar. Mutane mu muka mu adalci. Matsalolin suna faruwa ba guda ba biyu ba, suna faruwa waɗanda intervention monsieur le consul bai zuwa. Wai abu in ya faru baka cewa sai in mutum ya abu kaza zaka zo, kana zuwa daga baya ka ja mutane kunnuwa, ka mutane gargaɗi. Haka ake yi. Wai ko kuma kana iya jimi jimi duk kake Nigerian ku taho, me yasa ba ku yin takarda kaza, me yasa ba ku yin, in shi mai abin gani. To takardar da ka je yin ta sai an gwada maka iko a yi ta, kana zuwa yin ta. Ko ba ka da consulat sai ka zama cikin ƙasar ga. Mutum nawa ne sun ka ta yi wurin carte consulaire, ana gwada musu iko a ce ba ya musu, a yi ta musu te ka dawo, te ka dawo. Abin da Pointe-Noire gratuit ake yin ta, banza ake yin ta Pointe-Noire. Banza ake ma ɗan Nijar takarda consulat Pointe-Noire, banza ake yin ta. Assalamu alaikum.